أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن القطب المختوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن خليفته ووارث سره مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ الحاج إبراهيم يس رضي الله عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda za mu taya ‘yan uwanmu murna da alkhairin da yake fuskanto mu, shine watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan wata mai albarka wanda a cikin shi aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, idan ya zagayo duk shekara, ‘yan uwa masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, maza da mata, manya da yara, matasa da tsofaffi, na birni da na ƙauye, farare da baƙaƙe, dogaye da gajeru, malamai da ɗaliban ilimi, masu kuɗi da talakawa, sarakuna da waɗanda ake mulka, dukkaninsu hankalinsu yana kan wannan watan. Don me? Saboda wani abu da aka al'adance shi na cewa idan wannan watan ya zo za a yi ta zama don Annabi Muhammadu, wanda wannan zaman kuma za a yi ta kawo labarurrukan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda zukata suna jin daɗi. Duk lokacin da aka haɗu za a yi maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, labarin Annabi Muhammadu ake ta yi. Hakika babu watan da ake ambaton manzan Allah da yawa kamar watan Rabi Awwal, tare kuma da cewa a dukkan sauran watanni ma ana ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu watan da ake hidima dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar watan Rabi Awwal, tare da cewa dukkan watanni ana hidima ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka abinda yake karuwa na soyayyar manzan Allah, da abinda yake karuwa na ambaton manzan Allah, da abinda yake karuwa na yin hidima dan Annabi Muhammadu, da abinda yake karuwa na ziyartar yan uwa a cikin watan wannan na maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abinda yake ƙara faranta ma yan uwa rai. To alhamdulillah, idan an haɗu kuma kamar yadda na faɗa, zancen Annabi Muhammadu ne ake yi sallallahu alaihi wasallam. Duka labarurrukan da ake bayarwa a maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda nake so in yi dan nasiha da akan shi kenan, in dan ja hankalin yan uwa, shine idan an zo maulidin manzan Allah za a ba mu labarurruka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aka tun daga lokacin haihuwar shi sallallahu alaihi wasallam, kai kila ma tun gabanin samuwar shi a wannan duniyar, za a yi ta ba da labari wabin da ya shafi labarin kabilar da manzan Allah ya taso a cikinta, labarin mahaifan shi, labarin garin da aka haife shi, labarin shi a haihuwar nashi sallallahu alaihi wasallam. A yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya har zuwa wafatin manzan Allah. Har bayan nan ma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka rayu da yadda suka kasance bayan manzan Allah, duk a yi ta faɗa a wannan watan na maulidi. To duka yan uwa, idan muka kalli zantukan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ake yi mana a watan maulidi, zaka iske kawai labarurrukan gaba ɗaya ba za su rabu ba, ba za su fita daga kashi ɗaya cikin biyu ba. Kashi ɗaya cikin biyu. Waɗannan a rabe-rabe guda biyu na abin da tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da labarurrukan da ake bamu a cikin watan maulidi ya kunsa, kowanne akwai manufa a cikin shi. To wannan abin ne nake so in nabahar da ƴan uwa, manufar da ke cikin labarurrukan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ake bamu a watan maulidi, sai mu fahimci manufar, sai mu ɗabbaka. Labarurrukan nan da ake bayarwa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nace, ba su fita daga cikin ɗayan biyu ba.
Na farko, ko dai ya zamana an ba mu labari na Annabi Muhammadu na wani abu nashi da za mu iya kwaikwaya mu ma mu yi, ko kuma a ba mu labari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wasu abubuwa da ba wanda ya isa ma ya kwaikwaye su balle yayi. Ba sa ba na uku, ko dai a ba da labarin da in ka ji abin ya burge ka za ka iya kwaikwaya, ko a ba da labarin da in ka ji ko da abin ya burge ka ba za ka iya kwaikwaya ba. To duk guda biyu menene hadafi, menene gaya, menene natijar abin da ake so a isar da mutane da waɗannan guda biyun? Bari in ba da misali. Misali na farko cikin labarurkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda idan an baka abin ya burge ka za ka yi sha'awar ka kwaikwaya suna da yawa. Daga ciki sai a zo malami a wurin maulidi sai baka labarin haƙuri irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da juriya irin ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da misalansu da yawa. Daga ciki misali zan bayar, sai a zo a baka labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa wata rana yana tafiya tare da sahabban shi, Allah ya ƙara musu yadda, sai wani kafiri da ba musulmi ba ya taho wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo ba sallama, ba gaisuwa, ba girmamawa, sai kawai ya kama wuyar rigar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik yake mana wannan riwaya, ya ce ya kama wuyar rigar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ya shaƙe. Yace har sai da muka ga burdi a wuyan sayyidina Rasulullahi bayan ya sake shi, sai da muka ga alamar wurin da ya shaka, burdin shaka. Da ya shaki sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce mar, ka bani, na ji labarin ka je ka yi yaƙi ka samo ganima, to ka bani daga cikin dukiyar da ka samo tun da ba ta mahaifinka ba ne. Haka ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun taso za su ɗau fansar wannan rishin ladabi da wannan dabbanci da wannan mummunar ɗabi'a da aka aikata wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku ƙyale shi. Ya ce ku ƙyale shi. Aka ƙyale shi. Sai ce an samu wani abu da ya saura ya ragu cikin abin da aka samu na ganima a ba mutumin nan, aka ce ya akwai, sai ce ku ba shi tafi. Kaga wannan ɗabi'a ce wadda in ka so za ka iya kwaikwaya. Ma'anan kwaikwayon da kai baka da haƙuri, ba wai maƙiyi ba na waje ya zo maka irin wannan. Matarka a gidanka idan ta yi maka wani abu na kuskure baka iya haƙuri sai ka ɗau mataki. Ɗanka in ya maka wani abu baka iya haƙuri sai ka ta zagin shi kana tsine mar. Abokinka in yi maka wani laifi sai ka hukunta shi. Kai mahaifanka a cikin gida in suka maka wani laifi sai ka musu fushi ko ka maida musu magana mai muni. Kaga idan ka je wurin maulidi ka ji an faɗa maka wannan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ba abokin shi ba, ba ɗan shi ba, ba matar shi ba, ba ɗan uwan shi ba, ba komai nashi ba, ma masoyin shi ba, a kafiri makiyin shi ne ya zo ya aikata haka gare shi, amma sai yi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Kaga alal aƙalla ko kai baka yi haƙuri da wautar kafirai maƙiyanka ba, to ya zama darasin da zaka riƙa haƙuri da kuskuren na tare da kai. Wannan ɗabi'a ce da zaka iya ɗauka daga manzan Allah in ka zo wurin maulidi ka ji, ko ka je makaranta an karanta da kai, ko da baka je wurin maulidi ba. Abin da yasa nake yin faɗin wurin maulidi, a wurin makarantu kafin mutum ya iso irin waɗannan karatuttukan sai ya yi shekara da shekaru. Za a zo irin littattafan nan ana ɗaukowa ana karanta mar, saboda ai in a makaranta ne kila ya faro daga babbaku da wasulla, ya zo ya gama, ya shiga ahalari, ya shiga ishmawi, ya shiga har ai ta zagaye-zagaye kafin a jerin shekaru ne zai ɗauke shi. Amma wurin maulidi kyauta za ka ji. So da haka shi za nake yawan ambata wurin maulidi, ba ina nufin sai wurin maulidi kaɗai ba, ko a makaranta ko a ina ka tsinci irin wannan labarukan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga natija a ciki. Wannan hali ne na Annabi Muhammad wanda zaka iya kwaikwaya. Idan muka zo a irin wannan suna da yawa, sai mu zo kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, misalan da yawa. Sai zamana kai da marowaci ne, iyalinka ma baka yalwata musu ba, ‘yan uwanka suna cikin kunci, kana da wadata ka kasa taimakon su. Sai aka baka labarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da irin kyautar shi, har makiyan shi ma yana wa kyauta. Misali sai a zo a baka labarin kafirin da ya zo yana son zai aure da ɗiyar shi, ya rasa abin da zai aure da ita. Ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi, aka ce masa ai ba inda zaka je ka samu sai wurin Annabi Muhammadu. Ya taho wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba ne. Ya zo ya ce kaji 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 abin da ke tafe da ni.
Amma an ce ba wanda zai iya taimaka min in fita daga damuwa na sai kai, shine na zo ka bani. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce wa sahabban shi a hado abin da za a taimaka min mutumin nan. Shi ma ya ba da nashi sallallahu alaihi wasallam. Aka hada dan abin ba yawa saboda kila an iske sahabbai cikin wani yanayi. Da aka bashi, da ya amsa ya juya haka ya juya, ya ce amma wallahi ka bani kunya, ka tozartar da zatona a cikinka, yadda ake ban labarin kan nan ban yi zaton wannan abin da zan samu a wurinka ba, saboda haka ni ban gode ba. Ka jefa kafiri, ba ma musulmi ba, kafiri ya zo roƙo aka bashi kuma ya rena ce shi bai gode ba. Kai in kai ne aka zo roƙo wurinka, kai iya ƙoƙarinka aka rena, me za ka yi? To bari mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai ba shi haƙuri, ce dan jira ne. Sai ya shiga cikin gida sallallahu alaihi wasallam, ya dan samo wani abu ya dawo, ya kira shi gefe ya ƙara mar. Sai ce yawwa ko kai fa, ai sai yanzu na fahimci abin da ake faɗa, amma ai ka dan nufe ni da wani abu, yanzu kam na gode. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, koma cikin waɗancan mutanen abokan nan nawa da muka taso cikin su, ka ce musu ka gode, saboda kalmar da ka faɗa na farkon nan ba su ji daɗin ta ba. Idan aka samu ka tafi a haka, wani ƙila in ya haɗu da kai zai iya maka wani abu da ba daidai ba ɗaukar fansa, amma yanzu ka je ka gaya musu ka gode. Sai ya zo ya faɗa musu, ya ce kai mutumin kunnan yayi abin da ya kamata, mun gode, mun gode, sai ya tafi. To idan ka ji wannan a wurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala Allah kai marowaci ne, ba wai kafiri makiyinka da zaka ba kyauta ce bai gode ba ka ƙara mai dan cire da bai gode ba. Kila a cikin gidanka ma matarka tana buƙatar abin da za ta fita daga wani ƙuncin rayuwanta, ka hana ta kuma kana da akwai. Ɗanka yana nan yana fama da wahala bayan kana da akwai. Ɗan uwanka yana can yana talauci ya rasa abin da zai ci bayan kana da akwai. Ashe in ka zo wurin maulidi ka ji wannan ɗabi'ar sai ka canza. Ka gama da matanka ka yalwata su, ‘ya'yanka ka yalwata su, maƙotanka ka taimake su, ‘yan uwanka ka yi abin da ya dace a kansu cikin taimaka musu da sauransu, har a fita zuwa ma ga wanda ba maƙocinka ba ɗan uwanka ba idan ka gama da waɗannan na kusa ɗin. Zuwa maulidi ya yi amfani. To irin waɗannan labarurrukan kaso na farko na abin da in an faɗa daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam za ka iya kwaikwaya. To wannan shine natija, shine gaya, shine maƙasudi cikin labarin da aka baka irin wannan. Labari na biyu wanda ba za ka iya kwaikwaya ba, misalansu suna da yawa su ma. To su kuma menene amfanin ba da su da ba za ka iya kwaikwaya ba? Wancan na farko an ce idan an faɗa maka za ka iya kwaikwaya, to shine dalilin faɗa ɗin. To wannan na biyun wanda ba za ka iya kwaikwaya ba, me amfanin shi? Misalansu suna da yawa kamar yadda na faɗa. Misali, wani ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba ne, ya ce ya Muhammadu, ba zan taɓa ba da gaskiya da kai ba har sai ka ce wa itaciya ga ta can, ka kirawo ta ta taho ta zo, ta ba da gaskiya da kai. In ya so idan ta ba da gaskiya da kai, ni ma sai in ba da gaskiya da kai. Ka ji wani abin mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna masa isa da kasaita, ba shi annabi Muhammadu ne ya ce wa itace ta zo ba. Abinda manzo Allah ya ce ka je ka ce mata ni ina kiranta. Wato yanzu karaman ma mu'jizan ma kai zaka nuna ta. Dan ya isa, annabi ya isa. Lokacin da ya umarci wannan mutum ya kira itaciyar, bai ma musulunta ba. Amma saboda ta ji sunan annabi Muhammadu shine mai kiran, kuma ta tabbatar umarnin annabi Muhammadu ne, ta taho. Ashe wannan abin da ya faru zai iya fasarta maka cewa baitin al-Imam Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar ramami. Mu'jizar manzan Allah da darajanta ya kai gwargwadon darajan annabi Muhammadu, girman mu'jizan da ya kai gwargwadon darajar annabi Muhammadu, to da an faɗi sunan annabi Muhammadu, wannan sunan da ka ambata zai rayar da dagaggen kabari, gawar da ta mutu tar diddige. To ai ya isa mamaki wannan itaciyar ta giggibo ta taho ta zo saboda wani mutum ya ji ya ce mata annabi Muhammadu na kiranta. Ashe ya tabbata lallai mu'jizar manzo Allah da an sake ta haka saki ba kaidi, to da duk wanda ya ambaci sunan manzo Allah, ko da yana son zai tayar da matacce ne, sai ya tayar da matacce albarka sunan manzo Allah.
Tun da gashi dai wani ya yi amfani da sunan manzo Allah da umarnin da annabi ya ba da ya kirawo itaciya. Al-Imam Al-Busairi, Allah ya kara masa, dana faɗa haka wannan mu'jizar, yana cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Al-ashjar, itatuwa, itaciya, ja'at, ta zo zuwa gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li da'awatihi, saboda kiran da ya mata. Tamshi ilaihi, tana tafiya zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ala saqin, bisa ƙorukan ta, bila kadami, ita ko ba ta da kafa, haka ta janyo ta zo. Wannan mu'jiza, wannan labari da aka baka na Annabi Muhammadu ba wanda zaka iya kwaikwaya ba ne, ba wanda zaka iya kwaikwaya ba ne. Dan yanzu ka faɗa min, raka'a nawa zaka yi a cikin dare? Azumi nawa zaka yi a wuni? Salati nawa zaka yi? Miliyon nawa zaka wa manzan Allah? Sadaka ta biliyon ko triliyon nawa zaka yi, wanda za a ce to yanzu ka kai matsayin da in ka aiki wani ka ce ya kira itaciya za ta amsa kiran ta zo? Babu. Wani ya zo da damo yankake, ce ba zai yi imani da Annabi Muhammadu ba sai wannan daman ya yi magana, ya shaida Annabi Muhammadu annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. To kai banda abinka, damo mai rai ma ka taɓa jin ya yi magana, balle wanda ya mutu aka yanka? Ɗaya kenan. Sannan mai maganan ma wanda aka saba jin maganan shi ba shine mutum ba, da Allah ran da ya mutu aka yanka ka taɓa jin yayi magana? Ashe mawani na hana yin magana guda biyu manya-manya, tun da ake ba a taɓa ganin mai ɗaya daga cikin biyun nan ma ya saba yayi magana ba. Wanda aka yanka, in ban da dai mu'jiza ta tashin saniyar Annabi Musa da mutanen shi ko, amma dai wanda ya mutu aka yanka ko mai magana ne ba za a ji yayi magana ba. Damo kuma duk ran shi ba rai ɗaya ba, rai miliyan garin shi ba ta wajen ya magana ba. Amma da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi damo, damo yayi magana. Irin waɗannan suna da yawa. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yankakken cibi, an haife shi a wanke, ya faɗo yana mai sujjada. Raka'a miliyan dubu nawa za ka yi ka haifi da irin wannan? Kaga wannan ba abin da zai ɗauku ba ne. To su kuma irin waɗannan labarukan na biyu, su ɗin kuma in waɗancan na farko an ce in an yi dan a kwaikwaya shine ma'anan yin su, to wannan da in an yi su an tabbatar ba za a kwaikwaya ba, to kuma shi su menene amfani? Amfanin su shine ko dai baka kwaikwaya ba, labarin su zai ƙara maka son wanda ya yi su. So da ɗan adam idan yayi wani abu sai ya kasa yin wannan abin, sai ya ga wani yayi, to wanda yin zai burge shi. Ɗabi'ar ɗan adam yana son ya riƙa ganin baƙin abubuwa wanda san ba a saba gani ba sai su faru, to sai wani abin ya burge ɗan adam. Idan ku haka ne, manzan Allah sallallahu alaihi duk lokacin da aka faɗa maka irin waɗannan abubuwan da duk duniya ba wanda ya isa yayi sai Annabi Muhammadu, radda duk aka ƙara faɗa ma ɗaya, soyayyaka da Annabi Muhammadu za ta ƙara hawa. Da an ƙara faɗa ma, soyayya za ta ƙara hawa, za ka yi ta jin Annabi yana burge ka. To in aka zo nan, an zo musulunci, an zo imani, an zo wilaya. Abin da nake nufi da an zo musulunci, ya kamata mu sani, kaga wannan soyayyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce musulunci, ita ce imani, ita ce wilaya. Kar ka ɗauka cewa sallah ita ce musulunci ko imani. Kar ka ɗauka cewa azumi ne musulunci ko imani. Kar ka ɗauka zakka ce musulunci ko imani. Kar ka ɗauka haji ne musulunci ko imani. Kar ka ɗauka zuwa jihadi ne musulunci ko imani. Duk abin da kake zato su ne addini, ba su ba ne. Kaga san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine addini. Wani zai yi wubkile ya tambaye ni, kai wannan mutumin kai guluwi, ya zaka ce sallah ba ita bace addini, san manzan Allah ne addini, ina kake da hujja? To zan bayar da hujja na. Ka san akwai waɗanda su saboda su nesanta mutane ma da su yi manzan Allah, amma su bar su suna ta yin sallah. Suka ce wasu ma duba cikin Qur'ani kan ba ayar da ta ce a so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wai duk da maganar tana da nauyi, amma dai magana ce ta ilimi. Subhanallah, subhanallah. Ai inda an ce kai musulunci, to an ce ka so Annabi Muhammadu. Saboda abu na farko, idan muka ɗauki sallah, azumi, zakka, haji, tauhidi, ba su ne rukunan musulunci guda biyar ba? To mu tsaya mu kalle su a matsayin sunansu a larabce.
Arkanul Islami, arkanul Islami, arkanul Islami. Mu ji da kyau. Arkan mudafun, al-islami mudafun ilaihi. So da haka an yi idafar arkanu zuwa ga al-islam. To ashe sai yanzu za mu fahimci arkanu daban, islamu daban. Idan baka gane ba, sai in ce maka Abdullahi. Da kaji an ce Abdullahi, Abdul mudafun, Allahu mudafun ilaihi. Ko? To da jis ka san abdu daban, Allahu daban, sai dai an yi idafar Allahu, an yi idafar abdu zuwa ga Allahu. Baitullahi, baitu mudafun, Allah mudafun ilaihi. To da ji ka san baitu daban, Allahu daban. To duk inda ka ji an yi idafar wani abu zuwa ga wani suna, wani suna zuwa ga wani suna, to sunaye ne guda biyu aka hada, kuma kowanne daban yake. So da haka idan aka tara tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, sunansa arkanu nami na islamu. To nemo islamu. Su dai waɗannan sunansa arkanu, ba su wani islamu, an dai idafan su ne zuwa ga islamu. To nemo islamu, sai ka tambayi kanka me islamu. To abin da ake tabbatar mana da cewa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine islamu din, shine addinin. Idan muka kalli cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi akwai wanda baki ne ko abu ne su, a zamanin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an samu waɗanda sun yi sallah amma sun shiga wuta, sun yi azumi sun shiga wuta, sun raka shi jihadi sun shiga wuta. An gane? Kamar wa? Kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da mutanen shi. Ka ji abin mamaki, duk girman sallah, sallata da taka ya kamata da a ce bata kai darajar sallar Abdullahi bin Ubay bin Salul ba. Tambayi ni dalili. Dalili, ni da kai dukanmu mun sani sallata yanzu da zan yi a birnin Kebbi, ko sallata da zan yi a Abuja, ko sallata da zan yi a Daura, ko sallata da zan yi a ko'ina a duniya, bata kai sallah a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Di da kai mun san wannan. To yayin da na yi sallah yau a birnin Kebbi, ko gobe in yi sallah, in misali gobe in yi sallah a Abuja, shekaran jiya misali na yi sallah a Daura misali, irin wannan sallar sai na yi dubu sannan ta isko wanda ya yi sallah ɗaya a masallacin Annabi Muhammadu na Madina, ko yau ko gobe ko jiya ko shekaran jiya ko jibi ko gata, daga nan ila yau mil kiyamati. To lokacin da na yi sallah a waɗannan garuruwan da ba Madina ba, shi wancan mutumin Abdullahi bin Ubayy a masallacin Annabi Muhammadu ya sallah. Kaga a nan sallar shi ta fitawa, ta fita ka. Abu na biyu, lokacin da na yi sallah ni ko kai bayan wani limami, to shi kuma ya yi bayan Annabi Muhammadu a matsayin shi ne limamin shi. Kenan sallar nan ko da ba ma a masallacin Madina ne ba, a wani gari a Khaibara ne suka yi ta misali, ko a hanyar zuwa Makka ne, ko a Ta'if ne, ko a ina ne a duniya, tunda Annabi Muhammadu ne limamin, ka san tafi sallata wanda wani ne daban limamin ba Annabi Muhammadu ba. To sai ya haɗa waɗannan martabobin guda biyu. Annabi Muhammadu ne limamin, kuma sallah a masallacin Annabi Muhammadu, masallacin ma da nan yankin aljanna ne. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. To a nan amma yayi irin wannan sallar mai tsadar nan da wanda ni da kai ba mu isa ma mu risko ta ba yanzu, amma ya shiga wuta. Ashe da sallah tana da tasiri cikin kai mutum aljanna, da bai shiga wuta ba. To mu tambaya, me ya kai shi wuta? Kin Annabi Muhammadu, baya son manzan Allah. Saboda haka ashe komun sallarka, komun azuminka, komun zakkarka, komun hajinka, komun tauhidinka, in babu son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wuta.
Ba za su ma amfani ba wannan ayyukan. Ashe izan za mu fahimci sallar da babu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi exercise ne kawai, motsa jiki ne. Alwallar da babu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko alwallar wanda baya san manzan Allah, wankin jiki ne. Azumin wanda baya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa banza ce wallahi, kare ci abincin shi. Zakar wanda baya son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aikin banza ne, kare je liƙa mawaka. Aikin hajin wanda baya son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aikin banza ne, yawon buɗe ido ne, bai canza daga nan ba. Ashe za mu gane al-islamun nan ba komai ba ne sai san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Cewar shine imani, san manzan Allah. Hadisin Bukhari da sauran marwaita, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wallahi kai na fi so fiye da uwata, fiye da ubana, fiye da komai, ban da raina. Raina kawai na fi so fiye da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari. Ka diba darajar uwaye, ka diba daɗin yaya, ka duba daɗin komai na rayuwa, ce duk gaba ɗaya ya fi son manzo Allah akan sa, ai yayi ƙoƙari. Amma bari mu ji an san manzo Allah. Manzo Allah ya ce ai har yanzu ba a yi so imanin ba Umar. Ce ai mutum ba zai zama mumini ba sai ya fi sauna fiye da komai har ran shi. Sai na Umar Allah ya kara masa yadda sai maimaita ce, wallahi Rasulullah, yanzu da ka faɗa na shigar da ran nawa ma, na ji yanzu na fi son ka fiye da komai har raina. Me amsa manzo Allah ta ƙarshe sallallahu alaihi wasallam? Sai ce al'ana ya Umar. Yace sai yanzu ka zama mumini ya Umar, al'ana ya Umar, sai yanzu imanin ya samu. Sallolin shi na baya mai matsayin su, ko baya ya sallah lokacin da ya faɗa manzo Allah haka? Azumin shi na baya mai matsayin shi, zuwa jihadin shi mai matsayin shi, hijirar da yau daga Makka ya taho Madina mai matsayin ta, dukkanin su ba su samu gurbin tsayi da shi a imani ba, sai yanzu da ya zo da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce al'ana ya Umar. Ashe soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce musulunci. To idan haka ne sai wani ya tambaye ni, to me matsayin su sallah, su zakka, su azumi? Sai mu ce maka waɗannan su ne shaidu da suke nuna cewa kana son manzan Allah. Sannan su suke riƙe wannan soyayyar. Da zaka jijjige sallah da azumi ka yadda ka jijjige wannan soyayyar. Bari in baka misali. Lokacin da kake so ka yi rumfa don ka shiga ka kare kanka daga rana, ko ka kare kanka daga sanyi, ko ka kare kanka daga ruwan sama, ko ka saka motarka, ko dai ka yi wani taro, rumfa. Za ka ga kafin ka ɗora rumfar sai ka yi tirke nan, ka yi tirke nan, filas, filoli ko ka a'aje. Fila ɗin ce buƙatar ka? Ba fila ba ce buƙatar ka. Rumfar da za ka ɗora a sama ita ce buƙatar ka. Da fatan an fahimta. To idan wannan rumfar ita ce buƙatar ka, me amfanin filar? Sai a ce eh, abin da ya sa filar, ma la yutimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Ko duk abin da wajibi ba zai samu ba sai da shi, shi ma zama wajibi. Wannan filar da babu ita rumfar ba za ta samu ba. Da kana cire, lalle ba filar bace buƙatar ka, rumfar. To amma rumfar ko ba su tsayawa sai da filar. Da zaka cire filar ka yadda da ka rasa rumfar. To duk da ba rumfar bace buƙata, amma tunda ita za ta tallafi abin da ake bukatan ta riƙe shi ta samar da shi, to yanzu ita ma ta zama wajibi, fila din. To haka sallah da zakka da azumi, tunda kaji an ce su ne arkan, ma'ana su ne rukunan da suka riƙe musulunci. Me musuluncin? San manzo Allah. Da zaka giggibe sallah ka yadda, ma'anan shi ka giggibe san manzo Allah, sai ka zama kafiri. Ka giggibe zakka ka yadda, ma'anan shi ka giggibe san manzo Allah, shikenan sai ka zama kafiri. Amma mujarradin rumfar, tirakun ba su ne rumfar ba. Da fatan an gane. Saboda haka wannan shine soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kawai turaku ne da suke riƙe soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da zai ƙara maka san manzon Allah, to hakika ya zame maka alkhairi dan ya ƙara a cikin imaninka, kuma ya zama shaida na tabbatuwarka a cikin musulunci. To idan ya zama haka, ashe al'ummar musulmi, zuwa wurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sako biyu yake bamu. Sako na farko shine a Koyan ɗabi'u da halayen Annabi Muhammadu. Saƙo na biyu shine ƙara samun guziri cikin caji a cikin soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe duka waɗannan saƙonnin guda biyu alkhairi ne. Ashe duka wannan saƙonnin guda biyu muna buƙatar su. Ashe dukkan wannan saƙonnin guda biyu wajibi ne mu neme su. To idan ya zamana wajibi ne mu nemi waɗannan, ashe wajibi ne mu bibiyi duk wuraren da za mu samu. To sai ya zamana daga cikinsu inda ake samu a kyauta, ba sai an yi registration ba, ba sai an biya school fees ba, ba damuwan makara ko fashi, ko da yaushe ka zo za ka samu, shine filin maulidi a kyauta. Ko ba a hasashe aji na ɗaya, yan ajin ɗaya da yan aji na biyu ba, ga karatun aji ɗaya, ga karatun aji na biyu, kowa yan ajin ka 100 ƙarshen sama, in rabin aji kake ko kwatan aji ko ushirin aji ƙarshen ƙasa, tare za a baku darasin kuma kyauta. Kuma in ka daɗe baka zo ba, malamin ba zai ce fita ba daga filin maulidi tun da ka makara. In ka zo iya abin da ka samu ya ishe ka. Gobe in yayi a wani wuri baka zo ba, jibi in kun haɗu ba zai ce dan me yasa baka zo jiya ba, yau ma abin da ka samu ya isa. Ashe wata babbar makaranta ce da ba school fees, ba registration, ba a sa uniform, ba punishment na makara da fashi, kuma a samu abin da waɗancan makarantun da suka haɗa waɗannan abubuwan ba su taro shi ba. Kamar yadda na faɗa, kowace makaranta in dai a littafi ne, kafin ka isko waɗannan ɗimbin ilmomi cikin janabin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ake watsa shi a wurin maulidi kyauta, bonanza ce shi filin maulidi dama, bonanzan ilimi ne. Yadda ake watsa shi kyauta a filin maulidi a makaranta ne sai kai shekaru baka isa wurin ba. So ashe wannan babban taro da ake yi a wannan babban wata, wato watan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato wannan babban taro na maulidi, wadda shine babbar makaranta wadda ake ba da ilimi mai zurfi, mai yawa, mai faɗi kuma kyauta. Ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙarin kasancewa a irin wannan makaranta. Saboda haka muna yi wa 'yan uwanmu murna da gabatowar wannan wata mai albarka. Hakika yana cikin annafahatul ilahiyya. Inna lillahi fi ayyami daharikum nafahatun ala fata'arradu laha, la'alla ahadukum tusibuhu nafahatun la yashqa ba'daha abadan aw kama qil. Ce a cikin kowane lokaci akwai wani kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa. Ya kamata kowa ya bujuro dan amsar wannan kyautar. Ta iya yiwa a lokacin da ka fito wata kyauta ta same ka daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda daga ita ka daina tsiya, ba za ka tabe ba har abada, ba za ka tabe ba, ka zama sa'idi na har abada. Saboda haka wannan babban taro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu shirya amsar shi, mu kuma shirya cewa za mu yi hidima bakin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana don nuna ƙaunar mu ga Annabi Muhammadu, don ba da gudunmuwar mu cikin tabbatuwar wannan babbar makaranta wadda ba ta kowane darasi sai darasin rayuwar manzon Allah. Abu na ƙarshe da zan magana kai shine malamai da za suna gabatar da muhadarori a wurin maulidi. Zamani bara ma na yi irin wannan maganar, zamani ya kawo mu a da a baya maulidin manzon Allah tun daga farawa da bismillah har sadaqallahu azim, labarin Annabi Muhammadin kawai ake badarwa. In ma ka ji an yi labarin wani, labarin wani ne ya shafo Annabi Muhammadu sai aka bi ta kan wancan, amma ba dan shi aka kirkiro labarin ba. Ma'ana a cikin labarin zaka ji an yi labarin Sayyidina Abubakar. Ai an yi Sayyidina Abubakar, ai ya zama Sayyidina Abubakar ne saboda ya bi Annabi Muhammadu. Ba dan da ya bi Annabi Muhammadu ba da duk al'ummar musulmi ba ruwansa da shi. Abu Jahil kila ka ji an biyo ta kan shi cikin karatun, ya zama tsinannen shi lamba ɗaya saboda kin Annabi Muhammadu. Dan da shi ya zo ya bi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da Sayyidina Abu Jahil za mu riƙa cewa har mu riƙa cewa radiyallahu anhu. Amma da yake Annabi Muhammadu kullum sunan shi muke ambata gaya, kuma in ma mun ga dama mu hada da tsinuwa, dan buhun mu na tsinuwa yana tare da mu. Da an ambaci Abu Jahil sai mu buɗe, sai mu ɗauko ɗaya ko biyu sai mu miƙa mar bi gaba. Abu Lahabin ka dai ga dan uwan mahaifin manzon Allah ne, amma da yake Annabi Muhammadu wannan bata hana, bata duk da yana dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwan mahaifin manzon Allah, bata samu mai kara ba, muna ce mai sayyidina Abu Lahab ai yaki manzon Allah. Ko dai ba mu tsitsi ne mar ba saboda mun yi karar wannan nasabar, duk da Allah ya maye mu ya tsitsi ne mar, amma tsiniyar ma cikin girmamawa tunda surar shi ta zo tsakanin masu kulkul, sai a ce Annabi qul huwallahu ahad, ya Rasulullahi qul a'udhu bi rabbil falaq, ya Rasulullahi qul a'udhu bi rabbin nasi.
Amma da ke nan baban shi za a zaga sallallahu alaihi wasallama, wato dan uwan mahaifin shi kenan ko, ba ce kul tabbata da ba, sai Allah ce ko ma gefe ni in tsine ba. So da haka mu ma al'ummar manzan Allah kullum ba a ce mana mu tsine Abu Lahab ba, saboda ai dan uwan mahaifin manzan Allah ne. Allah duk ran da za mu karanta Qur'ani mun biyo ta qul huwallahu, Allah ya ce mu ce huwallahu ko, amma da mun zo za a tsine Abu Lahab sai Allah ce ku koma gefe ku bar ni in tsine mai, kar ku tsine wa ai dan uwan mahaifin Annabi Muhammad ne, kar ku tsine mar, ku bar ni in tsine wa abuna tunda ni na halicce shi. An fahimta? To ko dai ba mu tsitsine Abu Lahab ba saboda wannan karar ta nasabar, amma dai ba yadda za mu yi kuma mu kare mu ce radiyallahu anhu dan yaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne ce maka duk wanda ka ji ma an biyo da labarin shi a cikin maulidi, to wani dalili ne yasa aka biyo da labarin, hanya ce ta biyo da labarin kanshi, amma ba dan shi aka fara labarin ba. Haka ake maulidi a baya. Zamani ya zo wasu mutane suka zo suka ce kai ya kamata duk wani abu da zai kusanta mutane da san Annabi Muhammad a raba su da wannan abun. Saboda haka dan sun ce wai a cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce a so Annabi Muhammad. To kaga daga ƙarshe sai zo duk abin da zai tura mutane zuwa ga san manzo Allah suna yakar wannan abu. Shi ya sanya a waƙa kowace iri, ko ta Imrul Qais ce da yake batsa, ko duk wanda yake karanta shu'ara jahiliya ya san Imrul Qais mugun mutum ne mai batsa a waƙa. Amma ba komai zaka iya zuwa ka sayo littafin waƙoƙin shekaran ta sai ai zaka koyi larabci waƙa shi. To amma idan ka ce zaka ɗauko diwani ya karanta sai ce ka aje, in ka ce zaka ɗauko 20 ya karanta sai ce ka aje, in ka ce zaka ɗauko alburda karanta sai ce ka aje. Yo su a alburda da diwani da 20 ba a koyi larabcin ne? A'a, abin da yasa kawai aka ce ka aje, ko da za a koyi larabci Annabi Muhammad aka yi ba aje, ɗauko maganganun Imrul Qaisi. Anya akwai hankali a cikin wannan tunanin? Ko musulmi? Waya yaƙi littafin da aka yi gwanintan larabci aka rubuta aka yi bi manzan Allah, kuma da shi za a iya koyon kowane irin larabci. Amma sai ce aje ɗauko waƙoƙin su Imrul Qaisi wanda ba tsane da kafirci tsantsa a ciki ka karanta zaka koyi larabci, zaka koyi larabci. Subhanallah. Wato ana so a raba ka da kayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk abin da zai kusanta ka da san manzan Allah suna korewa. To wannan sai ta sanya darura ta sa yanzu idan an zo wurin maulidi sai ka iske kuma sama da kashi 70 na bayanin ba labarin manzan Allah ake yi ba, labarin raddi akan waɗannan mutane. Waɗannan mutanen ba za su zo su so maulidi ba, wallahi ba yadda za a yi su so maulidi. Wabittali abin da kawai ke faruwa yanzu mai da hankali akan su kamar sun yi nasarar hana maulidi ne. To ai da maulidi shine a tare ta ba da labarin manzan Allah. To suka zo ka ce a daina maulidi ba kyau, sai aka ce maulidin za a yi ta yi, amma labarin manzan Allah bari mu dan adana shi mu aje gefe mu zo mu yi ta labarin ku. Taro ya zo ba maulidi ba, sai dai kawai maulidi a suna, maulidi a niyya, amma maulidi a ma'ana ya zo ba maulidi ba. So maulidi labarin manzan Allah ake ta yi dan a ƙara wa zukata caji su annabi Muhammad. Wancan mutane suka ce a daina ba kyau, sai mu ce ba za mu daina maulidin ba, amma dai in muka zo labarin annabin za mu daina mu ta labarin ku, muna cewa ba ku kyauta ba. Kaga an cire ruhin maulidin ko da an bar abin da sunan maulidi. Saboda al'ummar musulmi musamman malaman da suke gabatar da muhadarori a wurin maulidi a mai da hankali akan labarin Annabi Muhammadu. Waɗancan mutanen ba za su taɓa yarda su so maulidi ba. So za ka ɓata lokacinka ne ba kai labarin Annabi Muhammadu ba, kuma saƙon da kake so ka isar zuwa gare su bai isu ba, dan bai yi amfani ba. Ko mutanen da suka zo wurinka, maimakon ka ba su labarin manzo Allah ka buge kana ba su labarin gumi, dan yi ba ai ba. Saboda mu mayar da hankali a wuraren tarurrukan mu na maulidi cikin labarin Annabi Muhammadu, mu ba da labarin manzo Allah, mu wasa zukatanmu, mu caza su, mu goge su, mu cika su tab da san Annabi Muhammadu. Wancan mutumin mu bar shi da shi da abin da yake so. In ma bai yi taron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai fito aka yi ralin maulidi da shi ba, ya tara yan agajin shi sa su tsutsuke tsakiyar su suna taya Najeriya murna yancin kai. Ga ganguna ana bugawa gangan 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 da ya tuta a hannu. Ka gani wanda bai share masallaci sai ta kasuwa. Ka ki kai wannan irin zagayen dan Annabi Muhammadu, ka ce wai babu wannan zagayen a hadisi ko Qur'ani ko? Amma ka je ka yi zagayen independence na Najeriya, shi dan akwai shi Qur'ani ko hadisi ne? Shegantaka banza kawai. So mu ɗauke hankalinmu daga waɗancan mutane da suka ƙi maulidi ma na Annabi Muhammadu ne ba sa yi, ai suna yin na wasu sakarkaru suna yi. So da haka a mu mayar da hankalinmu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na ƙarshe, na ambaci wancan na ƙarshe, ai haƙuri ya zama na kusa da ƙarshe. Na ƙarshe, yar takaitaccen nasiha, mu yawaita kuma a mazaunanmu na maulidi, mu yawaita faɗin falalolin sahabban manzan Allah, saboda wata a musiba da take tasalluli zuwa cikin mabiya Wadda kuma ba a ankarewa da ita, amma akwai haɗari ƙwarai, shine raɓar da 'yan Shi'a suke yi mana. Suna nema su maida da'irorinmu fili na fagen farautarsu. To, ɗan Shi'a idan ya zo zai ba mu labarin Annabi Muhammadu, fa ahalan wa sahlan wa marhaban. Ko Muhammadu bin Abdul Wahhab ya dawo zai ba mu labarin manzon Allah, za mu ba shi kujera mu ce zauna, mu zazzauna mu saurare shi. Idan ya zo zai ba mu labarin Ahlul Baiti, jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam, fa ahlan wa sahlan wa marhaban. Ko Ibnu Taymiyya ya zo, kai ko shedan ya zo ce zai ba mu labarin fallar Sayyidina Ali, in dai ba ƙarya zai ba cikin faɗin falalar. Zai ba mu labarin fallar Sayyidatina Fatima, Allah ya ƙara mata da, in dai ba ƙarya za a ƙirƙira a liƙa ba. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Muna murna da shi, ya zo mu bashi kujera ya zauna, mu zazzauna a ƙasa mu saurara. Duk wanda ya zo, ɗan Shi'a ya zo zai ba mu labarin zaluncin da aka wa jikokin Annabi Muhammadu a Karbala, kisan gilar da aka musu na rashin imani, wanda ko jakunan garinku ba za ka iya wannan kisan ba, balle mutum ɗan adam, mutum ɗan adam ɗin ma jikan Annabi Muhammadu. To ya zo ya faɗa mana, kuma za mu yi jimami, za mu yi baƙin ciki, za mu yi Allah wadai ga duk wanda yake da hannu cikin wannan ta'asar, fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Amma ya ji da kyau, ala ragmi anfihi za mu yabi Sayyidina Abubakar, mu kuma faɗe shi shine mafificin halittar Allah bayan annabawa. Ya ji da kyau, za mu faɗi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, mu faɗi cewa shine ɗaya ɗayan al'ummar Annabi Muhammadin da idan ya bi hanya shaiɗan ma gujewa yake baya binta, Sayyidina Umar. Za mu faɗi Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, mu faɗi darajarta, ita ce uwar muminai, duk wanda ya zage ta ya zagi uwar shi inda shi mumini ne. In ko ce shi ba uwar shi ba ne, daman shi ba mumini ba ne. To duk cikin biyu haɗari ne. Duk mai zagin uwar shi la'antaccen bayawa ne. In ko ce shi kam daman ba uwar shi bace ba, to shi ba mumini ba ne, kaga ya hutar da mu rigima da shi. So da haka waɗannan za mu faɗe su, mu nemi yardan Allah ta tabbata a gare su, mu yabe su da kyakkyawar yabo. Ba mu da wani damuwa, shugabanninmu ne, jagororinmu ne. So da haka ina so in faɗi abin da muka haɗu da shi a Shi'a, tabbas mun haɗu da su cikin familin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti. Wallahi ba wanda ya kai musan Ahlul Baiti. Sannan duk wanda ya ce yana son Ahlul Baiti muna tare da shi ana. Amma taɓa sahabbai ba ma tare. So da haka abin da yasa na ce mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita ambatan sahabbai da faɗin falalolinsu, musamman waɗannan shehunnai guda biyu, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, da kuma na ukunsu Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani tiket ya yi tamfi akai, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Ya kai matsayin kamar ka ambace shi ma wani ƙaramin ma'asumi, saboda ko me yayi ma ba a rubuta masa laifi. Allah ya ƙara masa yarda. To mu yawaita labarinsu, mu yawaita faɗin martabobinsu, har ta kai duk wanda yake da wani gurbi ko yake da wani tunani a cikin zuciyar shi na ya kawo shi an ci a dandalin maulidinmu, ya san baya da rabo. Dan in ana yaban waɗannan sahabban, wallahi hankalinsu tashi yake. Sannan duk wanda ya zo, dan akwai waɗanda suke zuwa da rigar Tijjaniya, amma 'yan Tijjaniya ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne, 'yan Tijjaniya ne, ba mu san su ba, ba ma gane su, muna kyautata musu zato, sai mun gayyato mutum ko ya kawo kanshi, mu kyautata mai zato, mu bashi abin magana lasfika, yana jawabi sai mu ji ya fara yi wa sahabban Annabi shagube. Da mun ji wannan mu an shi lasfika ba daga hannun shi, kuma kan mu ƙara gayyata shi. Ko da kuma ya zo ba za mu kore shi ba, ba za mu bashi magana ba, ba za mu bashi magana ba. Da ya anshi lasfika muka ji yana yaban Ahlul Bait, alhamdulillah, duk za mu ta jin daɗi. Amma da wasa muka ji yayi gugar zanar habaici ga Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, mu dakatar da shi, mu ce ba taron ku ba ne wannan. Mu a nan wurin nema musu rahaman Allah ne, a nan wurin nema musu yardan Allah ne, ba mu lasifikan mu tashi. In kuma ma baka tafi ba, zauna ka saurari wanda zai zo yayi jawabi ya yabe su. To wannan shine abin da ya kamata mu mayar da hankali a cikin wannan wata na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah albarka Annabi Muhammadu, Allah ya tabbatar da mu cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, ba na da'awa ba. Allah ya sanya mu cikin masoya sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin masoya Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin masoya waliyan Allah salihan bayi. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, albarkar sahabban shi, albarkar alayen shi, albarkar shi, albarkar shi radiyallahu ta'ala anhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu zamewa. Allah ya bar mu tare da su da'iman wa abadan. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير عن انفتاح، وتنغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير عن انغلاق، وتقضى لنا بها جميع الحوائج على إطلاق، بجاه سيدنا محمد الفاتح لجميع الأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ina roƙon hadiya ga shehi na, Salatul Fati uku hadiya ga Maulana Sayyidi Mahid Dalal dan Maulana Sheikh Abdulrazzaq, hadiya ga ruhin Maulana Sheikh Abdulrazzaqi Kusa, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu kusanci. Shehi Allah ya jaddada masa rahama, Sayyidi Mahi Allah ya ƙara taimakon shi cikin dukkan lamuran shi, zahiri da baɗini, abin da yake na wanke zukatan bayi da kora su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ƙara taimakon shi, Allah ya ƙara bashi sabati, dukkan abin da zai taimake shi cikin ayyukan shi Allah ya ƙara masa, abin da duk zai kawo masa tangarɗa cikin lamurran shi Allah ka nesanta shi da wannan abin da mu gabaki da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidi Mahi, Shehu Abdurrazzaq radiyallahu anhu yana faɗa akan shi, yana cewa: Muhammadul Mahi fa kun kal ma'i fi mahawi rijsil qalbi tuhur ma'i. Muhammadul Mahi, ina maka fatan ka zama kamar ruwa, yadda ruwa yake wanke datti, to kai kuma ka zama haka kake wanke dattin zukata. Allah ya taimaki Sayyidi Mahi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya jaddada musu rahama, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Salatul Fati uku hadiya gare su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-khatim wa sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إلى اللقاء.